Ƙarancin ruwan sha na addabar mutanen ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suke samun wahala wajen samun ruwan sha da na shan dabbobinsu. Masana na ci gaba da jan hankali akan mahimmancin da mata ke da shi a cikin al'umma. Majalisar Zartarwa ta Jihar Sokoto ta yi zamanta na farko a cikin shekarar 2026 tare da ba da ayyuka na miliyoyin naira don inganta rayuwar al'ummar jihar. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa maku daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM, sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Hafsat Ilyasu Damba ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Mabaruka Sanusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoton Najeriya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan adawa ba za su tsorata shi ba, yana mai kiran su da masu surutu. Gwamnatin tarayya ta ƙara tsaurara matakan tsaro a Abuja bayan rahotannin yiwuwar hare-haren ta'addanci. Kamfanin United Nigeria Airlines ya dakatar da jirgi bayan karo da tsuntsaye karo na uku a cikin awanni 48. Jama'a, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren da za su kawo ci gaba, zaman lafiya da wadata ga 'yan Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da ƙungiyar Renewed Hope Ambassadors ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Imo, Hope Uzodimma, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ƙara da cewa sabbin tsare-tsaren tattalin arziki na da nufin baiwa 'yan ƙasa damar cin moriyar arzikin ƙasa. Yana mai cewa duk da sukar 'yan adawa ba zai girgiza ba. Gwamnatin tarayya ta ƙara tsaurara matakan tsaro a manyan wurare masu muhimmanci a Abuja da makwabciyarta jihar Neja, bayan rahotannin sirri na yiwuwar hare-haren ta'addanci. Hukumomin tsaro sun ƙara sa ido a filayen jiragen sama da gidajen gyara hali, bayan gargaɗin yiwuwar kai hare-hare a wurare irin su Nnamdi Azikiwe International Airport da gidan yari na Kuje. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa suna cikin cikakken shiri domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Labarun duniyar na zuwa muku ne daga nan ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai daga Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Kamfanin United Nigeria Airlines ya dakatar da wani jirgi daga aiki bayan sake samun karo da tsuntsaye, wanda ya zama karo na uku a cikin awanni 48. Lamarin ya faru ne yayin tashin jirgi daga Benin zuwa Abuja, inda aka samu matsala a sashen tayar gaba ta jirgin. Kamfanin ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa ga tsaro. Haka kuma ya yi kira ga hukumomi su ƙara ɗaukar matakan kariya domin rage waɗannan haɗurran. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa, wato Nigeria Meteorological Agency, ta yi hasashen samun iska mai ƙarfi da ruwan sama a sassa daban-daban na ƙasar a ranar Juma'a. A cewar hukumar, za a samu ruwan sama da tsawa a jihohin Bauchi, Gombe, Kaduna, Adamawa da Taraba, yayin da yankin Arewa ta Tsakiya zai fuskanci hadari a Abuja da sauran jihohi. Hukumar ta buƙaci jama'a da su yi taka tsantsan domin kaucewa haɗurran.
An gaida Mabaruka Sanusi Ladan da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Wasu mazauna gundumar Pupule da ke ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba sun koka, inda suke ƙorafi kan ƙarancin ruwan sha da suke fama da shi a yankin nasu. Matsalar da suka ce tana tilastawa wasunsu zuwa kogi ɗiban ruwan da dabbobinsu suke sha.
Daga jihar ta Taraba, wakilinmu Nuruddin Usman ya kai ziyara a yankin, ga rahoton da ya haɗa mana.
Samun ingantacce kuma wadataccen ruwan sha na daga cikin abubuwa da ke ƙara inganta rayuwar ɗan adam. Sai dai akasin hakan kuwa matsala ce da ke ƙunshe da tarin ƙalubale a cikinta. Mazauna gundumar Fufule da ke ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba na ci gaba da kokawa kan rashin wadataccen ruwan sha a yankin nasu bisa ƙarancin famfunan tuƙa-tuƙa a yankin. Wasu sukan yi sammako ne tun da safe domin ɗeban ruwan sha da kuma wanda za a yi amfani da shi, amma sai dai matsalar ta rashin wadatattun famfuna na kawo musu tsaiko na samun ruwan. Wani zubin ma wasu kan koma ba tare da ɗiban ruwan shan ba. Ga dai abin da wata dattijuwa ta na tadda a wani famfo da aka yi layi domin ɗiban ruwan ta bayyana mun.
Gashi yadda ka gan mu, kuma ni nan na tashi daga anguwan can da nesa, maganan ruwa, ba mu da ruwa gari. Na zagaya duka ban samu ruwa ba, gashi na zo na samu wannan borehole guda ɗaya, kuma muna ana ta kokowa a ciki. Ba mu da ruwa gari. Gari yanzu garin nan duka babu, ba borehole. Wanda akwai ma ba ruwa ciki. Wanda an yi shi za ka ga kamar akwai amfani, za ka ga ba amfani. Yanzu ruwa babu, kuma muna ta fama a gari. Tun jiya ni nan ko abinci ban yi ba, haka gashi na tashi na zo ina neman ruwa nan.
Wata mai suna Filisha da ke da zama a yankin na gundumar Fufule da na tadda tana ƙoƙarin ɗiban ruwa a famfon tuƙa-tuƙa ta ce ta yi sammako ne tun ƙarfe 3n safiya domin ɗiban ruwan, amma duk da haka ba ta samu ɗiban ruwan ba sai da rana ta ɗaga. A gefe guda kuma ta bayyana min irin yadda ake takaddama sosai kafin samun ɗiban ruwa a famfo bisa irin doguwar layi da akan yi domin ɗiban ruwan.
Har yanzu buƙata na bai biya ba. Tun ƙarfe 3 na fita, na zo bakin borehole. Har yanzu ban samu ruwa ba, ina ta fama, ga rana yana ta ba mu wahala. Mun rasa ya za mu. Ba iya ƙoƙarin da ba mu yi. Amma gashi da sai faɗa muke ta yi, kowa bai samu ruwa ba, gashi na mun zo.
Sai dai a yayin da wasu mazauna yankin na gundumar Fufule ke ha maza ha mata wurin ɗeban ruwan a famfunan tuƙa-tuƙa da ke yankin, wasu kuwa da ke wani ɓangare na karkaran sun dogara ne da ɗiban ruwan kogi da dabbobi ke sha. Hakan ma bayan shafe tafiya mai nisa zuwa kogin. Yayin ziyarar gani da ido da na kai ga waɗanda ke ɗiban ruwa a kogin domin amfani da shi, na tadda layi na mata, maza da kuma yara a jibge waɗanda suka je kogin domin ɗiban ruwan sha da za su yi amfani da shi domin rayuwar yau da kullum. Ga dai abun da wasu daga cikinsu ke cewa.
To da Allah ina kira ga hukumomin da wannan abun ya rataya kansu, da Allah da su taimake mu, su ga dai halin da muke ciki. Shi muke da wannan ruwan muke ɗeba mu sha, mu yi wanka, mu yi wasu abubuwa. Gashi nan kuma kullum a ce za a yi, za a yi, za a yi, abu ya gagara har yanzu. Da Allah muna kira ga wanda wannan abun ya rataya kansu su haƙuri su taimake mu, su ga halin da muke ciki da Allah.
Daga ina haka?
Kogi.
To me yasa ka je kogi ka ɗebo ruwa, babu borehole ne?
Akwai borehole, ya ɓace.
Sai kun je kogi kuke samun ruwa?
Eh.
Shin ko me ya kawo wannan matsalar? Tambayar da na yi wa mai anguwa da ke yankin kenan, Malam Abubakar Bakoji, inda ya bayyana min cewa hakan baya rasa nasaba da rashin wadatattun famfuna a gundumar tasu, tare da bayyana min irin bakar wahala da magidanta ke sha wurin neman ruwan sha a yankin nasu, inda gefe guda ya mika kokumbaran su ga hukumomi kan kawo musu ɗauki a yankin nasu.
Sai ruwan ɗin ne ya yi mana kaɗan gujin samun sama wanda gujin buka yin mu'amala da shi ɗin. Wani sa'in za ka fita ka nema, wani sa'in wani mai gidan yana kai kwana 2, 3 kafin ya samu ruwa ma trip ɗaya ɗin ya siya a 2,000 ma. Muna samun wannan matsala sosai, kamar na shekarar nan ma ya fi daban a kowane shekara, irin na shekarar nan ya fi yawa gaskiya. A maganan borehole ya mana karanci sosai. Ya mana karanci sosai ba kaɗan ba, don muna bukatan da hali a taimaka mana. Gaskiya muna buƙatar ruwa nan, don ruwan nan ba abun da ma ya fi ɗaga mana hankali irin ruwan. Don yanzu ina ji za ka samu irin iri na masu gida da masu kuɗi wanda suna da matsalan wannan abun. Wanda zai ga zamu ya iya kwana 2 ɗin ma bai ɗora ko abinci ba dalilin ruwa ɗin, wallahi sai hana shi. Mun samu wannan akasi sosai a wannan karon. Shi kuma muna roƙo kullum akan gwamnati da kuma duk wanda yake da irin wannan abu ya ga irin wannan saƙon mu, don Allah muna neman taimako maganar ruwan nan. Gaskiya muna da matsalar maganar ruwa sosai a gefen mu nan wallahi.
Matsalar rashin ruwan sha dai gagarumin matsala ce da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, hasali ma a yankunan karkara. Da fatan hukumomi sa yi duba kan wannan matsalar tare da duban bakin zare da za a warware matsalar. Daga nan jihar Taraba, Nuruddin Usman Ganye.
Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya jagoranci taron Majalisar Zartarwa karo na farko a shekarar 2026, inda majalisar ta aminta da bayar da manyan ayyukan gina ƙasa da suka shafi harkokin ilimi da lafiya da tsaro. Daga Sokoto ga rahoton Mabaruka Sanusi Ladan.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya ce gwamnatin jihar Sokoto na samun nasara a yaƙin da take yi da rashin tsaro da ya dabaibaye jihar. Nasarar da ya ce ana samu sanadiyar matakan da yake ɗauka domin kawar da matsalar tsaro da ta taɓarɓara lamura a yankunan karkara. Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin buɗe taron Majalisar Zartarwa karo na farko a shekarar 2026, inda majalisar ta bayar da ayyukan inganta kiwon lafiya da tsaro da ilimi. Ko waɗanne ayyuka ne waɗannan? Farfesa Isa Maishanu ne kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Sokoto.
Akwai gyara mazaunin shugaban jami'a a nan jami'ar jiha ta Sokoto da kuma ainihin gidaje guda biyar na malamai a wannan jami'a din. Kuma kuɗin da za su yi wannan aiki shine naira miliyan 336. Akwai College of Basic and Remedial Studies, ƙaramar asibiti clinic, wadda ainihin aka gabatar da memo na alagata zuwa ainihin Primary Health Center. Council ya yarda cewa za a ba da wannan aiki akan kuɗi naira miliyan 179. Sannan akwai abin da ya shafi gyara makarantar Turaki Basic Secondary School da kuma kafa out of school children center ta yaran da ainihin ba su shiga karatun boko ba ke Gandu area.
Honorable Sambo Bello Danchadi, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sokoto, ya sanar da wasu ayyuka da Majalisar Zartarwar Jihar Sokoto ta aminta da su a zamanta na farko a shekarar 2026.
Majalisa zamanta na yau an aminta da kammala gyaran babban asibiti ta garin Wamako akan kwangila ta miliyan 221. Wannan ɗan kwangila kuma shine Abmusta Construction Engineering. To bayan wannan kuma har ila yau akwai gyaran motoci open body masu ɗaukar kaya na kamfanin zirga-zirga na jiha, Sokoto State Transport Authority. Kwanan baya gwamnati ta yi gyara ga ainihin ma'aikatar ita kanta. Yanzu an ba da gyaran waɗannan motoci na ɗaukar kaya guda shida akan kuɗi naira miliyan 78,340,500, wanda an ba kamfanin Ɗan Bello Global Resources.
A haujin tsaro, a cewar Honorable Bashir Umaru Kwabo, majalisar ta aminta.
Majalisar Zartarwa a zamanta na yau ta lamunci a gina wannan ɗakin tsaro a wannan unguwar a bisa ga jimillar kuɗi naira miliyan 126.
Da kafa ofishin 'yan sanda a unguwar Mabera da ke tsakiyar birnin Sokoto.
Majalisar Zartarwa a zamanta na yau ta lamunci a gina wannan ɗakin tsaro a wannan unguwar a bisa ga jimillar kuɗi naira miliyan 126.
Ko waɗanne ayyuka ne suka shafi shirin tallafawa addinin Musulunci? Malam Jabir Sani Mai Hula, kwamishinan harkokin addini na Sokoto, ya yi ƙarin haske.
Majalisar Zartarwa ta Jihar Sokoto a zamanta na farko a 2026 ta aminta da gyara babban masallacin Juma'a na Shuni da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Dange Shuni Local Government akan kuɗi a naira miliyan 144. Majalisar Zartarwa ta aminta da gyara kammala masallacin nan na Hamsu Salawati da ke cikin ofishin Civil Defense da ke a Western Bypass a jihar Sokoto akan kuɗi naira miliyan 69.
A zaman majalisar na farko an aminta da bayar da ayyukan more rayuwa da za su inganta kiwon lafiya da tsaro da ilimi. Mabruka Sanusi Ladan daga Sokoto a Najeriya.
Masana na ci gaba da jan hankali akan muhimmancin da mata ke da shi a cikin al'umma, musamman a ƙasashen da suka ci gaba inda mata suke taka rawa wajen samar da shugabanni na gari. To sai dai a ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya da ke nahiyar Afirka, ana zargin tauye 'yancin mata, inda wasu bayanai ke nuna ana cin zarafinsu ta hanyar aure da zamantakewa. Wakilinmu a jihar Jigawa, Umar Baban Yaya Sabon Gida, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Matanmu da yawa suna fafutike ne, tunda yanzu akwai matan da suke zuwa gona, akwai matan da ake bautarwa, akwai mata a inda ake rikici da su suka fi kowa wahala.
Akwai mata waɗanda kamar a Najeriya yanzu inda ake satar mutane, inda ake ta'addanci, inda ake garkuwa da mutane, zaka iske mata ke wahala sosai a irin waɗannan yanayin, su da ƙananan yara.
Ya ƙara da cewa akwai mata da yawa da ke gwagwarmaya wanda a halin yanzu ke kan mabambantan makamai a duniya.
Mata sun ci gaba, saboda kaga yanzu mataimakiyar Majalisar Ɗinkin Duniya 'yar Najeriya ce, Amina Muhammad. Ba girman da ya kai wannan bayan na sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga mata sun ci gaba. To tun kamin ita, Margaret Thatcher ta yi Prime Minister a Ingila. Indira Gandhi ta yi minista a India. Mata da yawa yau suna kan mukamai da yawa na iko, kuma suna tafiyar da siyasa, suna tafiyar da mulki, suna tafiyar da ƙarfin iko.
Da yake nasa jawabin kuwa, Farfesa Ma'azu Sa'adu Kudam, malami a Jami'ar Sule Lamido ta Kafin Hausa, ya ce mace ita ce makarantar farko ga rayuwar ɗan adam.
Domin in aka lura tun farkon al'amarin rayuwa, mace dai ita ce makarantar farko a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya tun yana yaro, to kuma har ya girma, in kuma ya gama cikar hankalin ba zai samu natsuwa ba sai ya samu abokiyar zama, wato mata. To kaga ashe mace muhimmancinta ya wuce a zauna a tattauna, dole a jinjina masu.
Farfesa Kudan ya ci gaba da cewa duk da ƙoƙarin da matan ke da shi, sai an ci gaba da sanya idanu ga yadda rayuwarsu da zamantakewarsu take, domin zukatansu na daban ne a cikin al'umma. Rahoton kenan Umar Baban Yaya Sabon Gida, ATS Hausa daga Jigawa a Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Niya FM da ke Konni da Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Ɗaruruwan ɗalibai ne suka yi cincirindo a cibiyar rubuta jarabawar makarantun gaba da sakandare wato JAMB a Yawuri domin rubuta jarabawar ta 2026 kamar yadda aka yi jarabawar a dukkan sassan Najeriya daban-daban. Ko yaya aikin rubuta jarabawar yake a Yawurin jihar Kebbi? Al'amin Ushe ya halarci cibiyar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ɗaliban ɗauke da fatan samun kyakkyawan sakamako sun halarci cibiyar cikin lokaci domin ganin sun kauce wa duk wani abu da zai kawo musu cikar ga fatar tasu. Jafaru Aliyu Wara ɗaya ne daga cikin waɗanda ke sa ido a ɗakunan rubuta jarabawar, ya ce sun gamsu da yadda aka tsara rubuta jarabawar ta bana.
Sunana Jafaru Aliyu Wara. So gaskiya ba za mu ci kuma sai dai mu ci alhamdulillah. Tun jiya da muka iso mun zo santa, mun ga da aka tsara santa, kuma duk shawarwarin da muke bayarwa tun farko har bisa ga yanzu da su ake aiki. So kuma duk abin da JAMB ta sa na doka kuma an bi, kuma mun tabbatar da an bi. Kuma da muka wayi gari muka fito kamar lokacin da doka ta tanada, mun cimma ɗalibai suna tururuwa kamar da ake buƙata.
Kun gamsu da yadda aka tsara ake gudanar da ita wannan jarabawa?
Kai, alhamdulillah, gaskiya na gamsu sosai, saboda kamin nan na san yadda wasu santa suke. Kaga na ɗaya akwai doka, ɗalibi ba zai shigo da koda da waya ba, ba zai shigo da komai ga hannun shi ba. So ganin jami'an tsaron da ke wurin, ɗalibi ko yana da niyyar rashin koya gaskiya ba zai ba.
Wasu ɗaliban da suka zo rubuta jarrabawar sun bayyana fatan samun nasara.
Sunana Ma'aruf Dauda.
Daga ina?
From Yauri Local Government. Na cika Bayero University.
A wani kwas kenan ka cika?
Na cika MBBS, Medicine and Surgery.
To gashi ka hito wannan jarrabawar, ka zana wannan wato ita jarrabawar, wani fata kake da shi?
Fata na shine ci score wanda makarantar da nake nema suke buƙata, domin in samu in yi achieving na burina.
A to wani fata kake ma ɗalibai uwanka?
Shi ma yana ma kowa fatan ya ci score inda yake buƙata, kuma ya samu admission inda yake so ya karatu, kuma ya ci nasara a rayuwarsa.
Umma Atika Fawo, above da ACB ke.
Kin zana jarabawa ko kuma baki riga kika shiga ba?
A ban zana ba, ina dai son yi.
To wani fata kike da shi idan kika shiga wurin rubuta jarabawa?
Ina fata Allah ya bani sa'a kuma in ci jarabawa in samu abin da nake so.
Maki nawa kike buƙata?
Ina Got fiye da 200.
Ok, sunana Zaidu Lawal. Insha Allah ina fata zan samu abin da.
Kamar maki nawa kake buƙata?
250.
Kake buƙata? Wani fata ake ma sauran ɗalibai yawan?
To, ina yi ma kowa fatan nasara, Allah ya sa ya samu abin da yake so insha Allah.
Dr. Ismail Abdullahi Ingaski da ke zama mai kula da cibiyar zana jarrabawar ya bayyana cewar.
Nasarori alhamdulillah, sai mu ƙara ma Allah biya, domin da in ka kalle da abun shi sai yaran mu sun tashi sun bar gari, ga fargaba, ga kuɗin mota, ga yanayin tsadar rayuwa, sai sun tafi ko Birnin Kebbi ko Argungu. Yanzu duk wannan ya kau. Iyaka yaro ya shigo, in ma Allah ya sa bai samu ba ya koma gida, in gari ya samu. To ga wannan ci gaba ne.
Ta ɓangaren ƙalubale ha, akwai wani ƙalubale kuke fuskanta?
Ƙalubale kam da yawa. Tun alhamdulillahi mu gode ma Allah da Allah ya ba mu jajirtacce irin shi marubutan Kusunu a yi tunani ya kawo mana irin wannan santa. Amma ina tabbatar maka da ba dun ke martaba a sarkin Yawuri kusan duka wannan abu, wallahi ni dai ga nawa lissafi, bisa ga abun da na sani, mai martaba ya kashe ya yi miliyan 26 santa cikin aljihun shi, wanda in ba don shi ba ina tabbatar maka da ko ni yanzu ba wata, saboda akwai buƙata musamman abun da ya shafi wuta. Kaga ba mu da wuta, sannan abu da muke amfani da shi shine generator. Generator ga Mikano ne. Gaskiya muna da bukatun ɗauki musamman abun da ya shafi wuta, muna buƙatar ko da sola ce.
Ƙarshen rahoton kenan, Al'amin Ushe daga Yawuri a Najeriya.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya raba wasu sarakuna 13 da hakimai sama da 100 motocin alfarma domin ba su damar gudanar da aikin al'umma cikin walwala. Bashir Abubakar Charedi zai shigo cikin shirin da ƙarin bayani.
Da yake jawabi a lokacin rabon motocin a gidan gwamnatin jihar Bauchi, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya bayyana irin gudumawar da sarakunan gargajiya suke bayarwa wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma.
Sai dai wa hakimai da dagatai. Shi yasa mu ma muka ɗauki an bana yadda ka nuna muke kammama gidajen sarakuna, muke ƙawata su, kuma muke buɗe duka fuka-fukan sarauta yadda sarauta za ta yi martaba, kuma 'ya'yan sarki za su samu abin da suke yi. Ko da yake akwai ɗan laifi kaɗan saboda muna gutsire-gutsire, dole a gafarta mana. Amma wannan ba muna yi don mu rage kiman ka ba ne, don kiman da Allah ya maka ya riga ya maka.
Daga cikin hakiman da suka amfana da wannan rabon mota, Alhaji Kawuji, hakimin ƙasar Kirfi, ya bayyana farin cikinsa tare da gode mai girma gwamnan jihar Bauchi. Daga cikin hakiman da suka amfana da wannan rabon mota, Alhaji Kawuji, hakimin ƙasar Kirfi, ya bayyana farin cikinsa tare da gode mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Ni da basira mashi mai girma gwamna ya aiwatar da wannan abu. Yakan kusan ina ga tsawon shekaru na, tunda ban kai shekara 60 ba yanzu a duniya. To in a tarihi dai, mai yiwuwa tarihi ke nuna cewa da an yi abu kaza a wuri kaza. To gaskiya a tarihi ma, ni dai ba jihar Bauchi ba, kai ina ji a Najeriya ba a taɓa irin wannan ba. Ga masarautu manya, ga hakimai wajen 100 da wani abu aka aiwatar saboda ci gaban al'umma. Kusan wannan sai dai mu ci Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Kawai abin za mu iya faɗa kenan. Ubangiji ya biya masa dukkan bukatunsa na duniya da ita kiyama, mu ma haka. Amma wallahi yayi.
Ƙarshen rahoton kenan, Bashir Abubakar Celedi, ATS Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu. Kuma kuna iya sake sauraron shirin a duk lokutan da kuke so a kafofinmu na sada zumunta a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Caliphate Radio na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Hafsat Ilyasu Dambo ke cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.